Shin wani masallaci ne da Allah ya kira shi la masjidun ussisa ala taqwa min awwal yawm ahaqqu an taquma fi? Masallacin da aka gina shi akan takawa tun a farko shi yafi cancanta ka tsaya a ciki. Waɗansu malamai suka ce ana nufi masallacin Quba, shine masallacin Banu Amr, wanda shine farkon masallacin da manzan Allah sallallahu alaihi ya gina da hannunsa. Lokacin da ya hijira daga Makka yana isowa Madina, ya fara tsayawa ne a wata unguwa da take wajen garin Madina, daga ita sai ka shiga cikin gari. Wannan unguwar ita ce unguwar Banu Amr. To yana zuwa shi kuma dama farkon project ɗin da yake yi a ko'ina shine ya fara yin masallaci. Ya bar Makka, ai akwai masallaci ɗakin Allah wanda Annabi Ibrahim ya gina, don haka ba buƙatar ya gina masallaci. Yanzu ya zo nan kuma saura ya gina nasa, shi yasa ya ce wa Banu Amr farkon abin da za mu yi shine a gina masallaci. Sai aka shata wuri, sai Annabi sallama shine ya fara layin foundation ɗin ginin masallacin. Da hannunsa mai albarka ya fara ɗora tubalin farko, aka fara gina masallacin sallallahu alaihi wasallam. Wannan masallaci shine wanda Allah Maɗaukakin sarki yake magana a kansa a nan, in ji waɗannan malaman. Ana fahimta ko? Saboda abin da aka rawaito daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar hadisin Abu Huraira wanda Abu Dawud da Tirmidhi da Ibn Majah suka ruwaito, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, wato hadisin Usaid ibn Zuhair al-Ansari, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce nazalat hadhihi al-ayatu fi ahli Quba. Wannan aya ta sauka ne wato akan mutanen Quba. Su ne Allah maɗaukin sarki ya ce fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu, su ne mutanen da suke son tsarkaka. Ya ce kanu yastanjuna bil ma'i, sun kasance suna yin tsarki da ruwa. Su suka fara yin wannan aikin alkhairi. Da an saba mutum in dai yayi bayan gida ko ya fitsari sai dai ya amfani da wani abu ya goge, kamar yadda yanzu Turawa suke amfani da toilet paper ko shine gaye irin na zamani. To su ma a da ba maganan yin tsarki, amma waɗannan mutane su suka fara yin tsarki, sai zama sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam da duk sauran musulmi suka koya. An gane ko? Kamar da Imamu Ahmad ibn Hanbal shi ma ya rawaito a cikin Musnad cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama cikin hadisin Uwaym ibn Sa'ida al-Ansari ya same su ya ce da su, na ji Allah ya yabe ku Alƙur'ani, ya ce ku mutane ne masu son tsarki. Menene tsarkin ne kan? Sai suka ce ai mu mun saba cewa in mutum ya yi amfani da wani hoge ko ya amfani da wani ganye ko wani abu domin tsarki, to kuma sai ya sa ruwa ya sake yin tsarki. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to wannan abun shine Allah yake so. Ya zama sunna ce ta musulmi yin istinja'i bayan istijmar. Ya halatta mutum ya amfani da hoge ko da wani object ko da paper wadda ba rubutu a jikinta na daraja, ko ganye ko wani abu ko tsumma, mutum ya yi tsarki da shi bayan ya yi fitsari ko bayan gida. Amma abin da ake so shine mutum ya yi amfani da ruwa. In mutum ya yi amfani da wancan ya tsarkaka, ya yi alola, ya yi sallah, sallarsa ta yi ko da bai sa ruwa ba. Amma Allah yana son mutane masu yin amfani da ruwa in dai har akwai. Ana fahimta da kyau? To shine ma'anar wannan ayar. Don haka waɗannan malamai sai suka ce masallacin Quba ake nufi. A yayin da waɗansu kuma suka ce a'a, ba masallacin Quba ba ne. Wannan magana ta fi ƙarfin masallacin Quba, ana magana akan masallacin manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Domin shi ne Allah maɗaukin sarki ya ce usisa ala taqwa min awwal yawm. In har Quba ya cancanta a bashi, to ai masallacin manzon Allah shi ya fi cancanta a ce masallacin da aka gina akan tsoron Allah tun a ranar farko. Saboda da Annabi sallallahu alaihi ya shigo cikin garin Madina, kaga ba zai zauna a Banu Amr ba, don haka ya zama masallacin su, sai aka sa masa masallacin Quba. Wannan masallacin yana da daraja ƙwarai da gaske. Daga cikin darajarsa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cikin hadisi, duk mutumin da wato abin nan duk mutumin da ya yi tsarki daga gidansa ya alola, sai ya tattaki ya je masallacin Quba ya sallah, to za a bashi ladar umara guda. Shi yasa duk waɗanda suka samu zuwa Madina suka je ziyara, daga sun je ziyara masallacin Quba. Amma kana so ya cika tun kafin ka fita a gida ka yi alola, sai ka je da alolarka, Ka yi sallah kowace iri ce, ko sallar farilla in ita ka samu za a yi, ko ka yi nafila in lokacin nafila ne, shikenan ka dawo abinka, kana da ladar umra guda. An fahimta ko? Kuma Annabi sallallahu alaihi sallama yawanci a sati yakan je masallacin, wata rana ya je a ƙasa, wata rana ya hau abun hawa ya je. An gane ko? Kuma yana zuwa ya je ya sallah ya dawo. Amma ba shi ne nan masallacin, sai ana ce masa masallacin Quba na mutanen unguwar Quba. Amma shi kuma da ya shigo cikin gari sai ya gina nasa. To sai wasu malamai sai suka ce wannan masallacin nasa shine usisa ala taqwa min awwal yau. Ga dalilin su, hadisi ne daga Ubay ibn Ka'ab, Allah ya ƙara yarda gare shi, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce almasjidu alladhi ussisa ala taqwa masjidi hadha. Masallaci na wannan shine masallacin da aka gina akan taqwa. Wannan Imamu Ahmad ya ruwaito, kuma hadisi ne ingantacce. Da kuma wata riwayar ta Imamu Ahmad da kuma Imamu Muslim da Tirmidhi da Nasa'i, shi kuma daga Abu Sa'id al-Khudri yake cewa tamara rajulani fil masjid alladhi ussisa ala taqwa min awwal yawm. Mutane biyu suka yi dan wato suka yi tattaunawa, wani masallaci ne kake gani aka gina shi Allah ya yabe shi a wannan sura da ce ussisa ala taqwa min awwal yawm? Wannan ya ce masallacin Quba, wannan ya ce masallacin manzan Allah sallama. Sai suka zo gaban manzan Allah sallama don ya raba musu wa ya ci. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce huwa masjidi, masallaci na kenan. Wannan shine dalilin waɗannan malaman. Waɗancan dalilin su menene? Hadisi. Waɗannan ma dalilin su menene? Hadisi. To wannan ne firin jaye? Galibin malaman tafsiri sai ba su yi tarjihi ba. Amma na ji daɗin irin jam'in da malaminmu a Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad Al-Badar ya yi, hafizahullah. Shi yake cewa a fahimtarsa duka biyun ne, duka biyun usisa ala taqwa min awwal yawm. Masallacin manzon Allah sallallahu zai amsa, masallacin Quba ma zai amsa. Yace ta yaya masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai, masallacin Quba zai amsa da ayar? Domin kowa ya san a lokacin da aka yi labarin mutanen Quba ne aka saukar da aya. Don haka aya ta tabbatar da cewa masallacin Quba ne. Shi kuma manzon Allah sallallahu da ya zo sharhi a hadisinsa sai ya ce masallacin sa ma shine. Sai ya zama masallacin Quba ya shiga da aya, masallacin manzon Allah sallallahu kuma ya shiga da hadisi. Shikenan duka biyu kuma hujja ne. An fahimta? Ya ƙarin haske ya ce wannan yana daidai da yadda Allah ya raba a cikin Alƙur'ani maganar ahlul baiti. Suwaye ahlul baiti? Da Allah maɗaukin sarki yana magana akan ayo akan matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce ya nisa annabi, ya nisa annabi, ya nisa annabi. Sai ya ce inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankum rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tathira. Abinda Allah ke nufi shine ya tafiyar muku da kazanta ku ahlul baiti. Amma yana magana da waye ne bayan ya ce ya nisa annabi? Suwa ya nisa annabi? Matan annabi. Kuma ya ce ahlal baiti. Sai zama matan annabi sun zama ahlul baiti da me? Da ayar Alqur'ani. Manzon Allah da ya tashi fassarawa kuma ya ƙara waɗansu, sai ya kira Aliyu Ibnu Abi Talib da Fatima matarsa bintu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, da kuma Alhassan jikansa da Alhussein jikansa ɗayan, sai ya haɗa su, sai ya kawo kyalle sai ya lulluɓe su. An fahimta ko? Sai ce mu ne, ya ce ku ne nan ahlul baiti, inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankum rijsa ahlal baiti. An fahimta? Sai zama a can lokacin da Allah ke magana da matan Annabi sallama sai suka shiga da aya, saboda kar wani ya ce matan ne kadai, sai Annabi ya kawo jikokinsa da ‘yarsa, an gane, da ƙaninsa Aliyu, sai ya lulluɓe su, sai shi kuma ya faɗa da hadisi, sai ya ce su ma haddasu. Sai zama aya ta tabbatar da matansa, hadisi kuma ya tabbatar da waɗannan, sai ka haɗa su duka biyu. Jama'a an fahimta? Shine daɗin ahlus sunna, sai kowa ya samu shiga.